Wallahi sun fi ku kunni. Ina gaya maku, waɗanda nake gaya ma saƙon sun fi ku ji. Dan kai yanzu aka ce ka yi tariyar magana da na faɗa minti 5 ba ka iya dawo da ita. Su kuwa tana nan sun naɗe, sun aje ta, aikin su kenan. Harafi ɗaya bai ƙwace masu. To ina so ku isar da saƙon inda nake buƙatar ya je. Don girman Allah kar ku ƙara man, kar ku rage. Ku faɗar da shi ko ku isar da saƙon daidai da na bayar. Shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari, haƙƙin talakawan Najeriya gabaki ɗaya na wuyanka. Idan rai ɗaya ya salwanta ba bisa ƙa'ida ba, sai Allah ya tambaye ka. Dukkanin wanda aka kidnapping ɗinsa, aka tayar masa da hankali, aka azabtar da shi, aka talauta shi, shi da ahalinsa, wallahi su matallahi haƙƙinsu yana kanka. Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Wannan shine kawai ka'idar. Kaga wannan bawan Allah mabarnata ya iske suna banna a wani gari. Su al'ummar garin suka ce ga abin da suke da shi na matsala. Ya ce ba ku da matsala. Suka ce za mu biya a mana. Ya ce a ba batun kuɗi ba ne, haƙƙinmu ne mu kare ku. Eh, haƙƙinmu ne mu kare ku, ko kuma haƙƙinku shi ne ku ba mu ƙarfinku. Ku ba mu mene? Ƙarfinku. Ko mu yau idan aka ce kowa ya fito, za mu fita, wallahi za mu fita. Amma matsalar an ce mu kwanta gida, za a tsare mu. Abin da aka ce kenan. Amma an ce mu fito mu kare kanmu, wallahi za mu fito. Mun kula yi. Qala ma makkanni fihi rabbi khair. Wannan bawan Allah Zulqarnain ya ce abin da Ubangiji na ya bani shi yafi alkhairi fiye da abin da ku za ku bani. Amma abin da nake buƙata da ku shine taimakekeniya ce. Fa a'inuni bi quwwa, ku taimake ni da ƙarfin ku na jiki. Ƙarfin jikin ku kawai nake nema, bana buƙatar aljihunku. Aj'al bainakum wa bainahum radma, zan sanya toso, kariya, shamaki tsakaninku da waɗannan mabarnatan. Abin da nake buƙata da ku shine atuni, ku kawo mini zubaral hadid, guntattakin ƙarafa Alaji, guntattakin mene? Ƙarafa. Haka za a yi ta kawowa, aka yi ta kawowa, aka yi ta kawowa, hatta idza sawa baina sadafain, har lokacin da Zulkarnain ya daidaita tsakanin bangayen nan biyu. Kaji engineering, engineering alaji, building engineering, engineer ta gini alaji. A sa mene? A sa duwatsu, ba duwatsu ba alaji, ƙarfe, ƙarafa, ƙarfe mai suna ƙarfe, yadda aka tara ƙarfe mai suna ƙarfe ya kai daidai inda ake buƙata. Ƙalan fuku ya ce a ci gaba da ziga, a ci gaba da ziga zigi. Ka dai san ƙarfe dole akwai mai, akwai ƙofofin da yake bayarwa, akwai kafar da yake bayarwa. Aka yi ta ziga zigi, aka dingi ba da wuta, aka dingi hura wuta. Ka ji makera? Eh mana, ba ka ji ba? Haka aka yi ta yi hatta idza ja'alahu nara, har lokacin da ya mai da karfen nan ya zama wuta, ma'ana ƙarfe ya ɗau wuta, me zai yi? Zai yi jawur ya zama kansa, shi kanshi wutar ne. Qal, a wannan lokacin ya ce atuni qitran ufrij alaihi qitra. Eh mana, at-tanazu fil amali kenan. Eh, ba mahallin shi muke ba yau, abun ya ɗau zafi, ba za a yi wacan maganar ba. Eh, ba za a yi wacan maganar ba. Muna buƙatar yadda wannan bawan Allah ya yi amfani da darma da ƙarfe wajen magance matsalar Ya'juju wa Ma'ajuju, to a yau ma muna buƙatar gwamnatin Najeriya ta amfani da darma da ƙarfe. Eh mana, a yi amfani da wuta, wallahi ba su fi ƙarfin gwamnati ba. Ba su fi ƙarfin gwamnati ba. Kuma maɓarnatan kuna ji na, na san kuna ji. Amma na fi tsoron Allah da ku, na fi shayin Allah da ku, na fi jin kunyar Allah da ku. Ina da imani da yaƙini rayuwa ta hannun Allah take ba hannunku ba. Ba ku fi ƙarfin Allah ba, ba ku fi ƙarfin gwamnati ba, kawai an zira maku ido ne. To yadda Zulƙarnaini ya amfani da ƙarfe da darma wajen magance matsalar Ya'juju wa Ma'juj, to yau ma muna buƙatar haka. Batun sulhu abin ya isa haka. Munafunci ne ciki, babu gaskiya ciki, akwai lauje cikin naɗi, an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa.
A ɗau matakin da ya kamata a ɗauka. Wannan shine kawai. Atuni ufrigi alaihi qitra, ya ce ku kaman darma in kwarara akai. Aka kwarara darma a cikin karfan da ya riga ya ɗau wuta, me zai faru? Dole ta narke, ta yi ta malala sai da ta zo daidai da daidai. Alaji sannan ta daskare. Waye sai huda wannan abun? Shi ma ya ce famasta'u an yadhharuhu, saboda tsabar tsayin bangon da aka masu. Wannan bawan Allah Zulkarnain ya ce ba sa iya tsallaka shi, babu wani tsanin da za su iya haɗawa ya kai tsayin wannan bangon. Wa mastata'u lahu naqaba, batun huji, wai dan suna da kayan aiki, ba su da kayan aikin da suke ba su iya huda wannan bangon ta kowane hali. Aba tsayinsa da silbinsa da santsinsa da ingancinsa ba su iya huda shi saboda tsaba kaurinsa. Ba kuma turoso ba ne haka turus turus hakan nan, yana da ƙwari da inganci. Abinda Zulkarnaini yawa waɗancan bayan Allah kenan ya magance masu matsalar Ya'juju wa Ma'juju. Mu ma yau muna neman gwamnatin tarayya ta magance mana matsalar tsaro a yankunan mu. Nauyin akan ta ya rataya. Mun kula, nauyin akan waye rataya? Akan ta ne. Saboda shugabanci, akwai shugabanci, dole ne da shugabanci. Dole akwai shugabanci, akwai jagoranci. Babu inda ba jagoranci. Duk inda aka rasa jagoranci to rusau ya tabbata. Shi yasa ka kula da kyau, duk a tsari ko ina shugabanci, duk wanda ya faɗa da shugabanci ƙasa yake. Kar manta shekara 50 da ta gabata, shekara 50 da ta gabata da wani abubuwa mun samu tarihin yaƙin da aka yi na Biafra. Wasu da suka so su ɓangare su ce ba su zama Najeriya, aka tashi aka ce ƙarfin tuwo sai sun dawo, kuma sun dawo. Aka ci gaba da zama lafiya kuma dole. To waɗannan ma ba su fi ƙarfin gwamnati ba, ba su ƙarfin jagoranci ba. Akwai shugabanci, akwai tsari, kuma yana tafiya bisa yadda ake buƙatarsa. Kowace al'umma da gani tana da tsarinta. Gwamnati na da tsari ta sama da ta tsakiya da ta ƙasa. Dukkanin tafiya da ka gani suna da tsari. Kamar nan masallacin ma muna da tsari, muna da shugabanci da jagoranci. Idan yau jagorancin Katsina ya ce kakka ƙara cewa uffan a cikin masallacin nan, wallahi sai ka bari. Muna da shugaba. Ina so in tunatar da mu ƴan uwa, mu yi hattara da takatsantsan, mu bi jagorancin nan sau da kafa mu tafi. Wallahi summa tallahi ba a yi wani ɗa da ya isa ya zo ya ɗaga ma tafiyar hannu nan, wannan tafiyar hannu mu sa masa ido ba. Ba a yi shi ba. In dai za ka sa ma wannan tafiyar yatsa, ka ɗaga mata yatsa, wallahi summa tallahi za mu yi maganin ka. A ƙarƙashin jagoranci abun yake. Duk abin da ka gani ana yin sa bisa tsari. A wancan lokacin Allah ya jaddada malar rahama, shi kaɗai ne in ya ce maka kaza to an riga an gama.